Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da ta yi ƙaurin suna wajen kawo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. A rahotannin da muke da shi a yau, za ku ji mu da cewa ƙungiyar 'yan ƙwadago a Najeriya ta sanar da shiga yajin aiki. Ƙasar Kamaru ta fitar da rahoto kan juyin mulki. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. 'Yan ƙwadago a Najeriya sun sanar da shiga yajin aikin sai baba ta gani. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun ba da sanarwar shiga yajin aikin sai baba ta gani daga ranar Talata, 3 ga watan Oktoba a faɗin ƙasar. Ƙungiyar NLC da TUC sun bayyana hakan ne yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka kira ga ko kuma da suka kira da yammacin ranar Talata a babban birnin tarayya Abuja. Sun buƙaci rassansu na jihohi su harhaɗo kan 'yan ƙwadago da sauran jama'a don gudanar da jerin zanga-zanga da kuma maci a faɗin tarayya Najeriya. Sannan kuma kafofin yaɗa labarai a Najeriya na cewa sun fahimci cewa shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon biyu sun warware bambance-bambancen da suka sanya ƙungiyar NLC shiga wani yajin aikin gargaɗin tsawon kwanaki 2 ba tare da takwararsu ta TUC ba. NLC ta ƙauracewa wato aiki a ranaku 5 da kuma 6 ga watan Satumba da muke ciki don matsa lamba ga gwamnatin ƙasar akan shawo kan wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki, musamman ma'aikata waɗanda suke ciki sakamakon cire tallafin man fetur. A cewar sanarwar da sakataren NLC ya fitar, Emmanuel Ogboja ya fitar, ƙungiyoyin na gudanar da taron ne ta intanet. A lokaci guda kuma ministan ƙwadagon Mr. Simon Lalong ya roƙi shugabannin NLC su dakatar da shirinsu na tafiya yajin aiki, inda ya ba su tabbacin cewa gwamnati na nan akan ƙudurin magance damuwarsu da suka bijiro da ita. Ministan, kamar yadda Channels TV ta rawaito, ya kuma nunar da cewa ɗaya daga cikin manyan buƙatun NLC a taron da suka yi na baya-bayan nan tuni an cimma ta, inda ta ba da umarnin sakin shugabannin ƙungiyar ma'aikatan sufurin mota a ƙasar. Idan kuma muka dangana wato ƙasar Kamaru, za ku ji mu da cewa ƙasar Kamaru ta fitar da sanarwa kan jita-jitan wato juyin mulki da ake ta sanarwa a ƙasar. Ministan sadarwa na ƙasar Kamaru wato Rene Emmanuel Sadi ya yi gargaɗi game da raɗe-raɗin da ake cewa ƙasar na iya fuskantar juyin mulki a daidai lokacin da ake fama da matsalar wato juyin mulki a ƙasashen Afirka waɗanda Faransa ta yi wa juyin mulkin mallaka. A cikin wata sanarwa da kakakin gwamnatin ƙasar ya fitar, ya bayyana Kamaru a matsayin ƙasa ta masu bin doka tare da barazanar kamawa da kuma hukunta masu hasashen juyin mulki a ƙasar. Saboda haka, gwamnati ta buƙaci mutane da su yi taka-tsantsan don kada su yaɗa jita-jitan juyin mulki da kuma hasashen makomar Kamaru, lamarin da zai iya tayar da zaune tsaye a ƙasar, in ji shi. Tun bayan da sojoji a Gabon suka ƙwace mulki daga hannun Ali Bongo a ranar 30 ga watan Agusta, masu sharhi kan shafukan sada zumunta ke ci gaba da ƙara nuna yiwuwar juyin mulki a makwabciyarta wato ƙasar Kamaru. Shugaba Paul Biya mai shekaru 90, wanda ya tsallake rijiya da baya a yunƙurin juyin mulki a ƙasar a shekarar 1984, ya shafe shekaru 40 yana mulki a Kamaru. Magoya bayansa na neman sake tsayawa takara a zaɓen shekarar 2025. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka.
Don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna roƙar alfarmaka da cewa don Allah ka taimaka kai mana subscribe. Sannan muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.